To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu saurare na kan wannan shafi na Sarki Zaki MKK na Rasulun Aminin. Jama'a, kun ga wannan baiwan Allah ta nemi ta bani haƙuri ta gaban da Allah, wai dan Allah in gwada huskanta kan mu ɓoye huskanta. Ita wannan baiwan Allah mai ta kawo muna, tana tafiya da wasu zance, wani babban magana. Ta kawo mana zance, a zancenta wai ita tana da aure kuma ba ta da aure. Wai tana da aure kuma ba ta da aure. Shi yasa magananta lallai za mu saka, kuma ita da kanta mu neme ta, shin me take nema da mu? Wani irin taimako take neman ta ga an aiwatar mata da shi, an samu mata wannan taimako, saboda ta kira gaskiya ranta ya ɓata, ya kamata a fabi rai. Ranta ya ɓata, ya kamata a fabi rai. To jama'a, ta kira na ba ta haƙuri ne na kawo ta dai ƙasa. Shi sa ranar da ta nemi mu wannan program ban yi ba, na so ta je ta kwantar da hankalinta, ta yi tunani, ta sake dawowa. Ta koma ta je ta yi tunani, ta dawo ta ce a ci gaba. Ta koma ta je ta yi tunani, ta dawo sau uku ta ce a ci gaba, saboda tana neman hakkinta. Hakkinta take nema. Wani zai ce wani irin hakki take nema? Hakkinta da wannan baiwan Allah take nema, kun ga topikin mai suna cewa ni matar aure ce kuma ni ba matar aure ba ce. Zance biyu ta yi muna, wai ita matar aure ce kuma ita ba matar aure ba ce. Shi yasa jama'a kai tsaye ku tsaya ku ji abin da ta kawo mana a nan.
Assalamu alaikum. Na kwana.
Jama'an kuna ji ku zana mini yes.
Ya ibada, barka da safiya. Sarki Zaki. Sunana Riyanatu Muhammad.
Riyanatu Muhammad.
Don Allah ina so ka taimaka mini saboda Allah da Annabi.
Saboda Allah da Annabi ta gama ni.
Saboda yanzu haka ina gidanmu ne, ni ba bazaura ba, ni ba mata aure ba, saboda yanzu duk shekara ta 6 rabona da mijina.
Ita ba bazawara ba, ita ba matar aure ba.
Ya sauwaƙe min, ya ƙi ya sauwaƙe min, ya ce lalle dole sai na kira shi kotu. To kuma gaskiya a taƙaice dai mu dai ba masu hali ba ne ba. Sannan mijin da zaka zauna da shi ba shi da addini, gaskiya ba mijin aure ba ne ba. Saboda a lokacin da mahaifina ya aurar da ni, a lokacin nan ban wuce shekara 15 ba. Tabbas ba zan san menene addini ko kuma menene rashin sa ba, ni dai ina matsayina na musulma. Kuma mahaifina ɗan Izala ne, sananne ne, ba wai ba sananne ba ne ba. Kawai ya bi son ra'ayinsa ne, ya bi kuma kuɗi, shi yasa ya aurar da ni.
Oh, mahaifinta sananne ne, malamin Izala ne?
A ƙwaƙwalwata na fara shiga hankalin kaina. Gaskiya na ji ba zan iya zama da shi ba. A taƙaice dai muna da yara uku da shi. Shi bai damu ya yi addini ba, gidansu ma haka. Ba'an Allah nan ko da a ce za a danne shi a yanka shi, wallahi tsakanin Fatiha zuwa Tabbate da wallahi ba zai iya kai shi ba. A sanadiyan aure na ne har na gani idan na buɗe Kur'ani na, lokacin na yi aure ne da Kur'ani na izu 60, kuma ina da 20 na karantawa. A taƙaice idan na buɗe Kur'ani na ina karantawa, na ga iya inda na tsaya, zan ce mashi zo ka ƙara min. Sai ce min da in ta biya iya inda na iya tukun. Sai ya zauna min da kyau kafin ya ƙara mini. Ashe ni ban sani ba, a lokacin nan duk karatun nan da nake yana zuwa ne yana ɗaukan darasi a wurina. Bakin gwargwado. Hatta da wankan tsarki wannan bai iya ba. Ban sani ba yanzu a maiwa ƙila matar da ya aura ta sake ɗora mashi daga inda na tsaya. To shin dan Allah dan Annabi wannan miji ya cancanta ka zauna zaman aure da shi wanda bai san menene addini ba, bai san yadda zai yi bauta wa mahaliccinsa ba, hatta da gidansu a yanzu haka? Kafin ina so kafin a yanke min hukunci akan wannan bawan Allah, Inda so samu ne, na fi so a ce a ɗauki kamar mutum biyu ko uku su zama shaida. A je gidan da na yi aure, ni na yi aure ne a Mina, ɗan wani ƙauye na Mina nan. A bincike shi tukun menene addininsa, menene musuluncinsa. Idan ya kawo wa'annan hujjoji na addinin musulunci kamar guda uku haka, ƙwarara dai na addinin musulunci, idan ya kawo kamar guda uku, to ni na yadda a yanke min hukuncin da ban taɓa tunani ba, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa duk matar da ta san da cewa ba ta son mijinta, to idan za ta rabu da shi bai kamata ta yi mashi sharri ba, ta faɗi tsakaninta da Allah a matsayinta kawai da ba ta son sa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kuma akwai wani abin da ya shiga tsakaninsu ne na kamar addinin musulunci babu shi, to tana iya faɗa, bai zama lallai ta zauna zaman aure da shi ba. Yanzu yaran da muka haifa tsakanina da shi suna na inda suke a ƙauye. Idan gari ya waye in ba zuwa gona ba, ba abin da suka sani. Na yi kukan bakin ciki akan haka, na yi kukan bakin ciki har na gaji na share hawaye. A yanzu halin da ake ciki na yau mahaifina kuka tun a shekarar
Jama'a kusa minti ɗaya. Minti da shin bara ci gaba, ku ya haƙuri. Ok, barin gyara. Jama'a, na san kuna jin mu dai ko? Na san jama'a ana jin mu sosai. Alright.
Namu yayi kaɗan. Kuma yayi kaɗan. Amma na cinye.
Da na fita. Ya ce ya raba ni da wannan mutumin, ya ƙi ya raba
Sheikh Malam Basha.
Kowa ya iya kuma.
ni da shi. Babban burinsa a lalle kowane lokaci dai in koma ɗaki, in koma wurinsa. Na fito na gaya masa abubuwan da ya shiga tsakanina da shi da ba zan iya rayuwa da shi ba.
Malam Basha.
To akan haka tsakani da Allah mun rabu da mahaifina. Yanzu tsawon shekara 6 kenan tsakanina da shi ba mai ma wani magana.
Yayi. Rabi.
Tsakanina da mahaifina akan lalle ya umarci in koma wurin wannan mutumi.
Shida aka yanke.
Mahaifina masani ne, sananne ne, kuma ɗan izala ne gaba da baya. Mahaifiyata 'yar ɗariƙa ce. Don ni tsakanina da Allah na fita na bi taken mahaifiyata ne, ni ma 'yar ɗariƙa ce, don ni bana izala tsakani da Allah.
Ba sa da yawa ita wani mutum. Ba shi ba shi ne.
In dai 'yar bidi'a ce za a ce min, to tabbas ni 'yar bidi'a ce, tunda ni 'yar ɗariƙa ce. Kuma ina ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ina kishin addini na na musulunci. Amma ni a shafina na Facebook ina amfani da sunan Zainab Jos. To gaskiya akan wannan abin da bawan Allah nan yake da shi, shi yasa kawai ba zan iya zaman aure da shi ba. Saboda bai san yadda zai ya kyautata wa iyalinsa ba, bai san yadda zai ya bauta wa mahaliccinsa ba, hatta da kwanan sunna muka yi da shi, bai san yadda zai ya tsarkake kansa ba, ya bauta wa mahaliccinsa. Hatta ni ma wasu abubuwa da na sani na game da addinin musulunci, wasu abubuwa duk na manta su saboda me bani da mai ɗora mu, bani da mai tunatar da ni. A taƙaice ni dai a rayuwata zan ce an cuci rayuwana, saboda tun a lokacin da ban san menene ba, je an haɗa ni da jahili wanda bai san komai ba. Tabbas in a cuta ne an cuce ni. Saboda yanzu aƙalla ba ƙasar ba ina da shekara 6 ina zaune a gida. Bai san ci na ba, bai san sha na ba, bai san menene lafiyata ba. Mahaifiyata ita ce komai. Kuma a lokacin da mahaifina ya aurar da ni, dama a wurin riƙo ya ɗauko ni ina Jos, wurin ƙanuwarsa, wurin ƙanuwar babanmu goggona kenan. A Jos ya ɗauko ni lokacin faɗan Jos na farko, ya je ya ɗauko ni. Ya dawo da ni hannunsa. To na dawo hannunsa ina gani ban wuci shekara 4 da dawowa a hannunsa ba ya aurar da ni. Ko da zai aurar da ni, wallahi ban san mahaifiyata ba, ban san kamannin mahaifiyata ba, ko da za a kashe ni a ce nuna kamannin mahaifiyata, ban sani ba. Sai da na tilasta wa mijina da ce don Allah ya yi ƙoƙari ya kai ni inda mahaifiyata.
Ko da dai na mutu, na san da cewa na san kalan fuskar mahaifiyata. Ya ɗauke ni ya tafi da ni da ƙyar. Ko da aka je aka gaya wa babana zan je wurin mahaifiyata, wallahi kalman da ya furta min cewa yayi, Allah Ubangiji ya sa idan mun tashi tafiya mota ta yi ajalin mu. Na tambaye shi na
Akwai magana. To, wannan baiwan Allah, lalle ka za mu neme ta. Tsawon lokaci nawa kika zauna da shi da ba iya an gyara wannan ba, da wannan abu yake son ya zo? Shi sa jama'a mu yi haƙuri, mu ji da kyau.
Baba, me ya alakar rabuwanka da mahaifiyata? Shin ta maka wani mummunan abu ne da zai sa kai min wannan mummunan fatar? Ya ce ba su yi rabuwan tsiya ba, ba su yi rabuwan komai ba. Shi dai kawai baya so in je inda take, saboda a lokacin da ya kai labarin aure na, ya ce mata za a aurar da ni, ya kai mata hoto na, ta ga hoto na, ya ce zai aurar da ni. Ta ce ai ba hoto suke buƙata ba, ni suke buƙatar su gani. Me zai sa ba zai kawo ni in ga dangina, in ga yan uwan mahaifiyata da kakannina ba? Kawai sai dai ya kawo musu hoto ya ce zai aurar da ni. To tunda ya ga hakan ya fi mashi, ya ce ya aurar da ni shi kaɗai, su ba za su zo ba. Wallahi tallahi Sarki Zaki, ba zan ɓoye maka ba.
Sarki Zaki.
Daga dangin mahaifina har dangin mahaifiyata, idan akwai wanda ya san dalilin aure na, Allah kar ya kai ni yini lafiya. Ba wanda ya san menene aka yi game da aure na. Haka mahaifina ya ɗauke ni ya kai ni ɗakin mijina, daidai da cokali bai mun ba, ba zancen tonon asiri ba. To akan haka ne ya dage da hujjan cewa ba zan je inda mahaifiyata take ba, saboda idan na je inda mahaifiyata take za ta zo ta ga ɗakina yaya nake ciki. To a haka ne danginta gaskiya za su yi ba daɗi tsakaninsa da su. To wannan kalmar shi yasa da ya furta min ita na ce to in dai baba akan haka ne, ai ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai kai yarsa na Fatima da kaya ba, kuma bai kai ta da gara ba. Don haka ni na yi imani da Allah kuma na yi imani da Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na yi koyi da yarsa na Fatima. Kamar yadda ka aurar da ni babu komai, Allah shi zai bani abin da zan yi. In dai akan haka ne kace kan na je wurin mahaifiyata, ni ko na ɗauki alƙawarin zan je inda mahaifiyata take, saboda in mu ne yau ba mu ne yanzu ba. Kaga tafiyata tunda na tafi mun je lafiya, na ga mahaifiyata. Mahaifiyata yar haifaffiyar yar Bauchi ce, haifaffiyar yar Das ce. Mahaifinta ana kiran shi Abubakar Mai Hadishi. Ko da na je ban san inda zan yi tambaya ba, na je wurin Sarki Bilyaminu na Das, a wurinsa ne na sauka. Na faɗi duk inda nake, na faɗi inda na fito, da tambaya da tambaya har aka kai ni inda mahaifiyata take. Har na ido biyu da mahaifiyata, kwanan mu 5 a inda mahaifiyata take. Daga nan muka taso muka dawo, mijina ya ce shi zai dawo gida ne, muka dawo. Iyayena suka ce in biyo shi in dawo, na ce tunda nake ban ganki ba, ban taɓa sanin ki ba, me zai sa ba zai bar ni ko wata ɗaya in yi ba? Ya ce bai yadda ba. Iyayenta suka ce maza in wuce in koma, kar na yadda na saba masa. Biyayya bakin gwargwado na aure na sani kuma ina yi mashi shi, amma bai san ina yi mashi ba saboda ba addini ya sani ba. Sallah wannan yana iya azahara, la'asar, magariba, isha'i ya haɗa su wuri guda. Wata rana ma sallan ma ba za a yi ba. Menene amfanin zamana da wannan mutumi? Da haka ne na dawo na ci gaba da rayuwa cikin kunci, na ci gaba da haƙuri cikin kunci, na ci gaba da zaman aure na a haka. To da na riga na san zaman aure na da ni da shi ba daɗi, shi yasa kawai na yanke hukuncin gara in koma gidan mahaifiyata in zauna, saboda mahaifina ba ma shiri da shi akan wannan magana. Yanzu haka halin da nake ciki ba ma ga maciji da ni da mahaifina. Shi ɗan Kano ne, haifaffen ɗan Kano ne. Ba ma magana yanzu tsakanina da shi, bai san ina nake ba, ban san ina yake ba. Shi dai yana Kano, yana Talatin Jido, a nan yake da zama. Gidan babban ɗansa da ya gina masa a nan yake. Na roƙi.
Shi Allah da Annabi ya shige min gaba al'amari na akan maganan mutumin nan, ya raba ni da shi. Ya ce shi ba shi da yanda zai yi, in ma kotu ne mu kai shi kotu, ba shi da yanda zai yi. Shi dai babban burinsa dai ya ce mana in koma ɗakin mijina idan ina so in ga daidai. To zan koma ɗakin mijina ne, mijin da ba shi da addini zan koma wurinsa? To ni ina so ne kafin tukun in kai shi wani wuri ko kuma in kai shi inda ya kamata. Shi yasa nake so don Allah ka taimaka min kamar yadda Allah ya taimake ka ya baka wannan ɗaukaka da matsayi. Don Allah ina so ka taimaka mini a shige mun gaba akan wannan al'amari. Ina so in kira shi kotu, mahaifiyata ta ce kar na kira shi kotu, mu dai tsaya mu kai kukanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala, Allah zai shige mana gaba. A halin da ake ciki tsawon shekara 6 zan hana ido na bacci, mahaifiyata za ta hana idon ta bacci. Mu tashi muna kai ma Allah kukanmu saboda Allah ya shige mana gaba. Akwai abin da Allah ya gani har da Allah ya haɗa ni da kai. Shi yasa na kawo kuka na gare ka, ina so don Allah ka taimaka mini. Wassalam.
Allah ya taimake ka Malam Aliyu. Insha Allah daga Malam Aliyu ni na kira ka.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Wannan baiwan Allah ku bar mu neme ta. Gaskiya maganganunta akwai abin lura a ciki, akwai abin tafakkuri kuma a ciki. Yanzu na fahimta gaskiya ban ji audio da ta turo mini ba saboda gaskiya bana da dama. Amma a fahimta na fahimci wannan baiwan Allah da ta ce mini wai ya kamata mu nuna hotonta, tana son ta ga ita duniya an ga hotonta tana cikin matsala sosai. Na fahimce ta ga haka, amma akwai ta da kanta, akwai wasu questions da ya kamata ita da kanta a tambaye ta. Saboda in abu bai maka daɗi ba, shekara 1 shekara 2 ya kamata a ce ka gane ka fita. To ‘ya'ya nawa kika zuba da shi? Da yanzu ko kuma a'a ma'aifinki yana tsare ki kake je wurin ma'aifiyanki saboda ya san abin da zai faru ne, ko kuma a'a zuwanki wurin mahaifiyanki ya sa abu haka ya faru. Kuma gaskiya na fahimci ta, kaga wani maza kuma in yana so ya cuce mace, yi ma mace illa, shega ya bata wasu saki ɗaya saki biyu, wasu matan shi su rasa. Yanzu ya bani saki ɗaya saki biyu, amma shi ya je ya yi aure. To ni kuma ba wanda ya zo ya aure ni, da an ce ai kina da aure, ai aure yana kanki. Yanzu tana zaman gidanta shekara 6, shi ne kuma ya bata takardar saki ta samu ita ma ta yi aurenta, shi kuma ya kiya. Ka bata takardar saki, amma kai ka je ka yi aure. Kai ka je da jin magananta, kai ka je ka yi aure. To itan da ka hana tan, to ba ta takardar saki, ka ce ka bata saki biyu, to sauran ɗayan nan sallame ta da shi mana. Ka bata da shekara 6 tana nan tana ta wahala. Ah, Malam Gausu baka gyara ba. Malam dai, assalamu alaikum warahmatullahi. Wa alaiki salam Ajiya Rahimatu.
Na'am.
Mun ji sakonki a nan gaskiya.
To.
Eh, amma a gaskiya tsakaninki da mijinki shekaru nawa kuka zauna?
Eh to tsakani da Allah ina ganin mun kai kusan shekara 12.
Ina zuwa shekara 12 kin san bai iya sallah ba, bai sallah. Shekara 12.
Tabbas.
Shekara 12 kin san bai iya sallah ba kuma bai sallah, kuma ke ci gaba da zama da shi.
Wallahi tallahi bakin gwargwado iya kuka na yi kuka kuma na kai kuka na ga mahaifina ya ƙi ya kama mani, ya ƙi ya riƙa mani. A haka na ci gaba da zama da shi har kusan tsawon shekara 12 nan.
Ok, cikin wannan shekara 12 kina kai kuka, kina kai kara, amma an ki jin magananki.
Insha Allahu.
To amma kina gani
Kuma ban san mahaifiyata ba.
Baki san mahaifiyanki ba. To amma tsakani da Allah baki tsakani da Allah ba mahaifiyanki ta ce miki ki bar auren ba?
A yanzu haka da na san mahaifiyata ita da na gaya mata damuwa ta ce bai kamata in ci gaba da zama da shi ba.
To baki ganin cewa kamar wala Allah abinda mahaifinki yake gudu kenan, shi yasa ya hana ki zuwa wurin mahaifiyanki?
Insha Allahu ni ma na gaya mata hakan don saboda a hakan.
Ki.
Wallahi tallahi idan na yi mashi ƙarya, Allah Ubangiji ya saka masa.
To, amma shi mijinki a taƙaice ina so domin kin faɗa cikin audio, ina son ki sake faɗiwa. Shi mijinkin saki nawa ya baki?
Wallahi bai bani ko ɗaya ba, saboda ya ce ba zai saki ba.
Wai ba zai sake ki ba?
Ƙwarai.
Kuma she ya kore ki?
Isha ba kora ta yi ba, ni ne na gudu na koma gidanmu da zama.
Ok, dalilin gudunki ki bar mijinki saboda baya sallah.
Eh.
Amma kin yi ƙoƙari kin zaunar da ma'aifinki, kaman a ce ɗa da ma'aifi ko menene, ki gaya masa cewa baba, kai malami ne, babban malami, kuma malamin da duniya ya saka. Kin turo min da hoton babanki, amma gaskiya ba na nuna naki, gaskiya ba zan nuna na babanki ba, ki yi haƙuri, saboda na gansa babban mutum ne gaskiya, kuma duniya kowa ya san shi.
Bakin gwargwado na zaunar da shi, ba ɗaya ba ba biyu ba. Akwai ma shaidu wanda na zaunar da su gaba ɗaya tare da shi, na shaida mishi akan haka, ya ce dai bai yarda.
Eh, amma a ya haƙuri, na miki wani magana, saboda kamin ki yi magana kin gama ni da Allah da Annabi in fito da ke gashi nan kaza kaza. Kuma kika kawo hoton ki a nuna, kika kawo hoton mahaifinki da sauran ababa. Amma ina son ki janye wannan cewa kamar na gama ka da Allah, saboda hoton mahaifinki da na gani, gaskiya duniya kowa ya san shi, babban malami ne na Izala, na san shi, ba zan iya nuna hoton shi ba, ki yi haƙuri. Kin janye mini wannan?
Na yadda.
Aha, ba zan nuna hoton shi ba, ki yi haƙuri. Alright, good. Amma kin zaunar da ma'aifinki ki ce masa baba, mijin da ka gama ni aure da shi baya sallah, wankan salki ma bai iya ba?
Wallahi na gaya masa, na shaida mashi ba ɗaya ba ba biyu ba.
She mai babanki ya faɗa? Eh,
Bai yadda in rabu da shi ba.
she mai mahaifinki ya faɗa?
Ƙwarai kuwa.
Eh, mai mahaifinki ya faɗa?
Waye?
In ji mahaifinki wai bai yarda ki rabu da shi ba, duk da baya sallah. Duk da baya sallah.
Ƙwarai kuwa.
To amma baya sallah. Yanzu ke as mata, saboda in mijinka bai gwada maka ba, as matansa, kin iya kin jarraba cikin wannan shekara 12 ki zaunar da mijin ke ma da ki koya mai sallah ko ki koya mai kan da ake wankan sarki?
Wallahi tallahi bakin gwargwado na koya mashi, kuma dan a haka a yanzu halin da ake ciki don ibada nuna ibada, amma karatu kan bai san abin da zai iya bauta wa mahaliccinsa ba. Idan na ce in koya mashi ma ya ɗauke ni kamar na so in raina mashi wayo ne, akan haka ne ma muke samun matsala da shi.
Ƴaƴanku nawa da shi?
Na'am?
Ƴaƴanku nawa da shi?
Yanzu muna da 'ya'ya uku da shi.
Shin na ƴaƴan suke suna wurinsa ko suna wurin shi?
A'a, suna wurinsa.
Amma gaya muna gaskiya tsakaninki da Allah da Nabi. Faɗan da kike son ki samu saki a wurin shi bayan shekara 6 nan da yanzu kika tashi, kin samu wani saurayi ne da zai aure ki a yanzu ko dai a'a?
Tsakanina da Allah ni ban aje wani saurayi da zai aure ni ba, saboda na san akwai hakkin Allah a kaina, shi yasa ban aje wani saurayin da zai aure ni ba. Ni dai babban buri na so nake dai mu rabu da wancan, Allah ya bani miji na gari mai addini wanda yake da tsoron Allah, wanda yake da kishin addininsa, shi nake fata.
Amma wannan maganan ki na wallahi na fahimce ki, ni na fahimce ki, na san irin damuwan da kike ciki. Na san irin damuwan da kike ciki. Amma ba ki ganin ke da kanki zauna ki tunani, ba ki ganin yana da ban mamaki? Babanki ba ki ganin yana da ban mamaki?
Na
Kin iya kin bincika, ki haƙuri, ki haƙuri abin da kin iya kin bincika me ya kawo matsalan saki tsakanin mahaifiyanki da babanki?
Kwarai na bincika, na tambaye su wai dalilin abin da ya sa su suka samu matsala haka, saboda shi lokacin na yana aikin bega, irin aikin titi din na, sai ta nuna ba za ta bi shi inda yake ba. To akan haka ne kawai suka rabu.
A mijinta ya ce ta zo su zauna, sai ta ce mai ba za ta tabi shi inda yake ba, shi ta rabu da babanki.
Eh, ƙwarai.
She wurin da ta rabu da babanki, she wa ya duba ki?
Gwaggona, kanuwarsa.
Kanuwan babanki ta duba ki.
Kwarai.
To amma shin a nan tsakaninki da Allah da Nabi, tsakanin mahaifinki da mahaifinki wake da gaskiya? Domin shi ke da aurenta, Ikonta she ya ce ta zo ta zauna inda yake, ta ce mai ba da ta zo ba, she ta rabu da shi. Ki haƙuri. Da ta rabu da shi, she ma'aifinki ya duba ki, she ma'aifinki ya miki aure. Da ma'aifinki ya miki aure, she ma'aifinki ya ce kaki je wurin ma'aifiyanki. Da ma'aifinki ya hana ki, ya hana ki, ya hana ki zuwa wurin ma'aifiyanki, ke ma kika masa kina ganin da kamin ki mutu da kina son ke ma idonki ya ga ma'aifiyanki. Wannan kina da gaskiyan wannan, dole ya kamata ki ga mahaifiyanki. Amma ranar da ki je ki ga mahaifiyanki, cikin wannan moment kin dawo kika rabu da mijinki. Ba ki ganin cewa kaman wannan abu ma'aifinki yake gudu yasa ya ce kake je ki ga mahaifiyanki?
A'a, ba wannan ne yake gudu ba, saboda akwai hujjoji da dama wanda ya sa ɗin ya ce kan na je.
Wani abu yasa ya ce kake tafi?
Yauwa, alhamdulillah, saboda shi dai a tunaninsa ya aurar da ni ne, wallahi ba abin da ya yi mani. Shi yasa kuma shi ma da bakinsa ya gaya min, ya ce mani idan na je mahaifiyata za ta iya zuwa inda nake, idan ta ga a halin da nake ciki ɗin nan ba abin da aka yi, gaskiya ba za ku shirya ba. To akan hakan ne dama ya ce mini kan na je, tunda kuma shi ma da bakinsa ya faɗa. Shi kuma mijina ya ce bai yarda ba in je. Shi da kansa ma ya yi ƙoƙari ya yi zai mun taimakon tafiya tare da ni da shi. Kuma tare da shi da
Wallahi na fahimce ki. Kin ga aure ba dole, kina da kin ga a ni ina son duba a in magana ya faru. Inda gaskiya ke ajiye gaskiya, inda ba gaskiya kuma a ajiye rashin gaskiya. Kin ga a nan wallahi ba malamin duniya da ya ce baki da gaskiya. Inda gaskiyanki yake shine cewa bi ma'ana aure ba dole ba ne. Mace take cikin gidan aurenta ta ga cewa ba ta iyawa, ta ga wasu ababa da yawa take ganin za ta yi ta shiga halaka. A wannan wai malluma mana cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai an yi haka. Akwai mace da ta kai wa Annabi kara cewa ba ta son mijinta, ta gwada hujjanta da Annabi ya bar ta saya kai ta rabu da mijinta. Kinga kina da gaskiya a haka. Amma kuma ma'aifinki shi ma ya kamata a bashi shi ma hakkinsa. Kin gane? A ma'aifi. Kin gani? Na fahimce ki. Amma tun da kin masa a nan da ikon Allah, ni kuma kan da na yi ba zan nuna hoton mahaifinki ba, amma za ki bani dama. Bayan haka ni in kira mahaifinki. Eh, za ki bani wannan dama?
Na baka.
Na gode. Sa'annan kuma gaskiya kina da gaskiya tun da kin ce baki son shi, wannan azabtar da ke aka yi. Ki zauna gida shekara 6. Shekara 6 kina zaune gida? Wannan kina da gaskiyanki sosai. Kuma mijinki wai shi ba zai baki takarda ba, she ba zai sake ki ba, she kin kai shi kotu.
Kwarai.
Wato shi ya yarda cewa in kin kai shi kotu zai sake ki kenan.
Eh, haka ya faɗa.
Amma me hujjansa da ke cewa in kin kai shi kotu zai sake ki?
To ni wallahi ban san hujjarsa ba, shi ya kawai abin da ya faɗa min kenan.
Ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, Allah ya ƙara miki haƙuri. Amma ni kan da nake son mu yi a nan, in da ki yarda da ni, ba na son a ƙare da faɗa da siya. Da ina son kan da za mu yi, insha Allahu shi a kawo sasanci tsakanin ke da mahaifinki, saboda kin kawo ƙorafi cewa mahaifinki ma baya kula ki.
To. Kwarai kuwa, akan wannan mutumin ne ya sa muka rabu da ni da shi, saboda ya ce mini in koma, na gaya masa hujjoji da dama na game da dangantakar mutumin nan. Ya ce to idan na ce in rabu da shi kuma zai ce in bashi dukiyarsa, to shi kuma na san da cewa yanzu ba shi da dukiyar nan da zai mayar masa. Sai na ce to yanzu ni ka yadda kenan in mata, tun da yanzu ma addini wasu abubuwa da na sani na musulunci duk na manta su, sai nake in ci gaba da rayuwa a haka. To akan haka ne muka samu matsala da shi, ya ce to ba shi ba ni har abada.
Amma kin nemi ki sasanta da mahaifinki kaman ki bashi haƙuri, ki bi shi, ki explain ki bashi haƙuri?
Tabbas idan dai ya yi min ƙoƙarin cewa akan dai zai raba ni da wannan mutumi kam, tsakanina da Allah zan mishi biyayya kamar yadda da ne mishi biyayya, yadda ya aura min mutumin ba tare da ina son sa ba. Na iya zaman haƙuri da shi, to wallahi zan ci gaba da yi mishi biyayya. Amma matsala na ɗaya da ya ce min idan na tafi da shi sai na ga wanda zai ɗaura min aure, ba ni ba shi har abada. To akan haka ne gaskiya ba zan iya shiryawa da shi ba in dai akan haka ne.
Mahaifinki muke magana, ba mijinki ba, kan mahaifinki muke magana fa.
Eh, shi din maganan nan da ka ji na faɗa shi ne ya faɗa.
Oh, okay, ba kai ka faɗa ba, mahaifinki ya faɗa haka.
Kwarai, mahaifin na shi ya faɗa haka.
Okay, na fahimce ki, yanzu na fahimce ki, yanzu na fahimce ki da kyau.
Insha Allahu za mu nemi kan da za a yi a shiga ciki, ya so a gyara tsakanin ke da mahaifinki. Kuma insha Allahu abin da mu muke rokanki a nan, ki haƙuri ki ci gaba da yi wa mahaifinki biyayya. Kuma shi mai gidanki tun da ki nuna ba kya son shi, kuma shekara 6 ke gama kike gida, wannan ma kawai ai ya isa a ce wai ma ba auren ma gaba ɗaya. Shekara 6 ya isa a ce ba auren. Shi yasa insha Allahu za mu shiga ciki kuma za mu ga mahaifinki wani wuri yake? Wani state yake? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Bani da kowa, bani da kowa. To, jama'a ku haƙuri, kamar tana da network problem. Tsakanin ita da mahaifinta shi ya fi mini muhimmanci sosai. Sa'annan mahaifinta shi da kansa ya zauna ya gyara musu, ina gani shi ne mafi alkhairi. Shi ne kawai mafi alkhairi. Jama'a, Malam Ali, kaga na kira ka da wannan abin da za na kira ka yau, ina use wani waya daban ne. Yasa na kira ka da wannan waya.
Okay, to.
To Malam Ali, muna jin ka.
Yes, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikas salam, shugaban magana. To Malam Ali, muna tare da kai.
To da farko dai Allah ya saka da alheri sarki.
Amu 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 amu, Malam Ali da Malam Musa Yusuf Asadu Sunna.
Ni gaskiya abin da nake gani malam sarki, abu na farko, tunda Allah ya sa shafin ka kala mu'amala da malamai da yawa.
Na'am.
Kuma kowane ɓangare akwai. Idan irin wannan abu ya taso yanzu kaga tare da kala ɗin ɗariƙa ita kuma tana iya ga wani malamin izala wanda kana ganin hoto ne ka gane malamin izala ne.
Na'am.
Kuma ka ce za ka ɓoye sirri ne wanda ba za ka yada duniya ta gani ba saboda kada ya kawo mai reni zuwa gaba ko da an gyara abubuwa kaga in mutane suna gani.
Sosai, ba zan taɓa yi wannan. Na'am.
So ni na ganin irin haka in wani ya zo da koke in ɓangaren ɗariƙa ne insha Allah tsakanin Malam Abdul Fatih, Malam Nasir Ado Musa, Malam Janaidu, Malam Manir Koza, Malam Abbas Sadauki ba za su rasa hanyar ɗaya ɗinsu ba zai rasa hanyar da zai iya tuntuɓa mahaifin kowace ce ba ko kuma kowanne ne.
Sosai, sosai, sosai.
In dai malamin ɗariƙa ne to haka kuma in dai malamin izala ne insha Allah ko da Malam Musa bai san shi ba to shi ba zai rasa sanin Malam Musa ba kuma duk malamin izala da za a yada hoto ne kai ka gane shi insha Allah ko Malam Musa ya san shi.
Malam Musa. Sosai, sosai, sosai.
So ina ganin abu na farko kamar yadda kai mata alƙawari cewa za a kira mahaifinta to kuma ta baka dama malam ya kira mahaifinta.
Eh, da shi ya fi ma. Malam Musa zan bari kira mahaifinta ya fi.
Eh, malam ya kira mahaifinta ya tattauna da shi ya ji abin da ya faru na ɗaya kenan.
Sosai, sosai.
Na biyu kuma kai ta baka dama ka tuntuɓi mijinta.
Insha Allahu, insha Allahu.
Saboda tun da mijin ya ce in ta kai shi kotu zai sake ta, to akwai abin da yake buƙata wanda yasa yake son ta je kotu. Ko dai in ma yana son ta je kotu don kila wani yana son ta yi ƙara don a taɓa jin duniya ta taɓa yin ƙarar mijinta kamin ya sake ta, ko kuma a'a akwai wata gaskiya tashi wanda yana so a gaban alƙali idan ta yi ƙara aka zo aka ba da bayani duniya za ta ji, domin in an fara zuwa kotu ba za a rasa ko dai abokanta ko kuma yan uwanta wanda za su iya raka ta zuwa kotu ba.
Na'am.
To kila gaban can yana son akwai wasu abubuwa wanda in ya bayyana su kila ba za ta iya karyata shi ba kamin ya ce ya sake ta ya faɗi duniya ta jiya.
Dole ba,
Ba na ce haka yake ba amma akwai buƙatar shi ma a bashi dama.
dole ba.
Sannan abu na uku ita kuma ita karan kanta zamanta 6 years gidansu wallahi babu abun da bai faruwa in dai akan aure na. Kuma ni gaskiya wani sa'ilin yan uwa na yan musulmai yan Najeriya musamman Hausa Fulani su yi hankuri, amma wallahi ina ganin babu abun da aka rena Najeriya kamar aure, musamman ɓangaren namiji ya cutar da mace.
Sosai,
Wallahi malam sarki, hatta ƙarin aure da kaga ana yi Najeriya ka ji mutum ya bugo ma waya ya ce na da mata biyu mata uku, wallahi da zaka ji sirrin gida ne ko wadda ba iya ba ko arniya ya ce zai sake aure ya ƙara aure wallahi zaka ce baka bashi, saboda zaka tarar da wadda a gida walakance take lalace, ba tuwahin sawa, ba abincin sa, ba abincin ci, babu wurin kwanci mai kyau, babu komi, amma kuma haka wani zai taya kinkimu aure da sauransu.
sosai. Na'am.
So mu kamar Najeriya ne mu mai da rawar mu kawai muna ƙaba da addini. Yanzu bari in ma tambaya sarki. Sarki da Allah inda haka rawa Amerika akwai yan Najeriya ko ba masu neman kuɗi?
Akwai su, akwai su da yawa.
To ina tambaya hatta masu kallon mu yanzu.
Wata ganin wani platform wanda Bahaushe ko Bafulatani dan Najeriya ya buɗa yana America ko yana Ingila don ya yi wani abu na addinin Musulunci mutane su kalla?
Na'am.
Sai dai 'yan Ghana, wallahi sarki, ba wai magana wasa ba. Amma mutanen mu suna rayuwa can, ko wani participating su yi na wani abu, su buɗe wani shafi wanda za a ce yau kala iya ga Bahaushen Najeriya ko dan ko Bafulatin Najeriya ya buɗe wani shafi yana zaune America saboda 'yan uwa ne 'yan Najeriya ya riƙa jin irin wannan. Yanzu galibi duk koken nan na aure da aka tura ma, ai ba 'yan Ghana ke tura su ba, 'yan Najeriya ke tura. To mu ina namu platform da aka buɗe wanda za a kawo, tunda harkar nan ta addini ce, kowa ya zo ya kawo gudunmuwa ce.
Yawanci sosai. Na'am.
So abubuwan da haka, ko da mutum bai ko duk ƙeye mutum da kai, to mutum ya kamata ya fahimci cewa tsakanin da Allah taimakon da kawai addinin Musulunci da musulmai wallahi yana da yawa.
Na'am.
Ta yadda da mutane ba su yi ba, amma ka cire babu wani sentiment na cewa na wannan Najeriya yake ko wannan Ghana yake ko wannan mi, iya abin da haka buƙata kawai al'umma musulmi su samu ci gaba kuma su samu haɗin kai.
Na gode. Na gode.
So ka bata wannan dama, ita ta ba da lambar mijinta a tuntuɓe shi, sannan malam ya tuntuɓi ka kira malam, malam ya tuntuɓi babanta, babanta ya mai bayanin ya abun ya fara da kuma ya za a yi.
Babanta.
Amma gaskiyar magana, shekara 6 mace ko shi namijin, na ga abun gane shekara 6 ban tare da mace, ba na kwana da ita, ba ta dafa mai abinci, ba ta yi min komi.
Sosai. Ko ba.
To me za a je ta har tsawon shekara 6 a matsayin mata?
Na'am. Na'am.
So ta ƙara haƙuri kamar yadda kace ka bata haƙuri, kuma irin halin da ka ɗauko na cewa kala ƙoƙarin ruwa mutane asiri, duk wanda kaga ya kamata a ruwa mai asiri ka ruwa mai asiri. Allah Ubangiji subhanahu wataala ya ruwa ma asirin ka nan duniya da gobe kiyama.
Amin. Amin, amin malam.
Allah ya sa aljanna ta kasance makoma gare ka, kuma iyalanka da kake tare da su Allah shi albarkace su, ya albarkace abin da tare da kai.
Amin Malam Ali.
Muna godiya, Allah ya saka ma da alheri.
Na gode.
Allah shi ashi ibadojin mu.
Na gode malam Ali.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Na gode. Wallahi wai ita ma tana maka godiya Malam Ali. Ita ma tana maka godiya.
To masha Allah. To masha Allah.
Mun gode. Mun gode. Mun gode. Mun gode.
Sosai na gode.
Eh, Ajari Hana, abin da za mu yi miki yanzu. Abinda za mu yi miki yanzu, ki haƙuri tunda kin yi haƙuri shekara 6. Yanzu da ikon Allah mahaifinki zan yi ƙoƙari in bari Malam Musa Yusuf Asadu Sunna ya yi masa magana.
To.
Ni ma zan masa magana. Kuma mijinki za mu kira shi, shi ma mu yi masa magana. Shi ya janye wannan magana, ya yi haƙuri tunda bayan kin fita gidan ya ƙara ya kice ya ƙara aure ko?
Eh, ƙwarai kuwa, tun ina nan ma shekaran da zan je gidan ne ma ya ƙara auren.
Okay. Insha Allah shi ma za mu yi mai magana ya yi haƙuri ya sawakan miki saboda bayan shekara 6 kenan ba ki gidansa ba ku tare, kuma kin nuna ke ba kya son shi, kan abin ya yi ƙarfi, abin ya je nisa. Insha Allahu za mu duba mu shiga cikin wannan magana a ga cewa an samu sasanci kuma an samu daidai in Allah ya so ya yarda. Jama'a kowa ya haƙuri, kaman kanda nake ganin comment da farko kan da ake comment, mun san tana da gaskiya kuma questions da muka tambaye ta ya zama dole. Bai kamata a ce domin ita ta kawo mana magana shi yasa mu rufe inda ya kamata a gaya mata gaskiyanta ita ma ta gane kurenta mu ɓoye ba. A'a, ya kamata ita kuma a gaya mata inda ta yi kuskure, a gaya mata inda ta yi daidai. Amma duk da shi ita ke cikin damuwan, ita ta fi kowa cikin damuwan, tana cikin damuwan. Shi sa jama'a ku haƙuri, ba na ɗaukan kira ba. Na ga jama'a da yawa na ta kira, ba ranar ɗaukan kira, ba ranar ɗaukan kira ba ne. Ku yi haƙuri saboda Allah, saboda Annabi, ku yi haƙuri. Ba call, ba program na ɗaukan kira ba ne. Shi sa ba za mu ɗauki kira ba. Za mu shiga cikin magana kuma in Allah ya yarda bayan shiga cikin magana ko ya aka kare za mu zo mu bayyanar muku ku ji a inda aka kai. Sa'annan kuma akwai wata baiwan Allah da muke tare da ita da na nuna muku a nan, ta nuna cewa ma'aifinta, ita ma'aifinta ko tana neman dangin mahaifinta, bi ma'ana mahaifiyanta kawai ta sani, kuma mahaifiyanta ta bar duniya ba uwa ba uba, bata san ko wanda ta sani duniya kawai shi ne mijinta, sauran duka bata san su ba, bata san mahaifinta ba, bata san na take ma, bata san dangin mahaifin, bata san kowa ba. Shi yasa ita ko mun saka nata, za mu zo mu yi mata program. Tana neman danginta, don Allah da Annabi a taimaka a nemi danginta. Ta nuna ga hoton mahaifinta da ta nuna mana. Za mu zo daga baya mu program ɗinta. Sannan ga mahaifiyanta, ga ita lokacin da take jinjira mahaifiyanta ta ɗauke ta. To wannan hoto kawai take da shi a rayuwanta duniya, hoton nan kawai take da shi.
Hoton da take da shi kawai duniya kenan. Amma wai wani dangi yanzu ya kai kai, sometimes ma baki ma muna da problem, wallahi muna da problem sosai. Allah, muna da problem too much. Ya kai wanda bai san mahaifin shi, bai san mahaifiyan shi ba, ya kai wa abin goriya ta zagin shi cikin anguwa, ai wannan shege ne wanda bai da diya. Na hankalinka ta nan, mutanen da ya kamata a ce an tausaya musu shi yawa ake zagi. Laifinta ne? Ita ba laifinta ba ne. Ita ba laifinta ba ne. Yanzu ku da kuke zagin ta wai dan shege, ɗan shege ko menene, kaga sunan ma mai aka faɗi wai dan shege, dan Hausa, Hausa kai ko ku bari dan ga nuna muku Hausa. Dan shege aka ce, bi ma'ana ba ita ba ne shegiyan, ko ba haka ba? Dai wato iyayenta kina ke zagi fa, dan shege, dan shege. Sannan ita kuma iyayenta, babanta da ummanta sun yi aure, suka haife ta, suka haife ta, aka haife kaninta, aka haife yayanta. Ba ita ba ne ma na farko, akwai yayanta na mace. Sannan ita yayanta na mace ta rasu, sannan ita, sa'annan kaninta, kanin kuma wai ya rasu, sauran ita kacal duniya. Ta wannan babin zagi ba ne. Ku yi ma yariya gori wasu ababa, it doesn't make sense. Kuma magana da ta yi ma ta bani tausayi a cikin maganganunta, wai iyaye, wai ummanta ta gaya mata cewa ki tashi mu je mu nemi mahaifinki, dangin mahaifinki, in ba haka ba wata rana, wata rana za a zage ki da shi. Wai shi ta ɗauke shi da wasa tana.